Sirrin duniya ne littafi ne a cikin littafi. Littafi wani sirrin tausayi ne littafi, wani sirrin damuwa ne littafi, wani sirri na maraici ne littafi. Menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka, wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka, wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne littafi, wani bayanin abin a kuka ne littafi, wani bayanin abin dariya ne littafi, wani bayanin ko cuta ne littafi, wani bayanin ko zalunci ne littafi, wani bayanin ko makirci ne littafi. Littafi. Wani damuwarsa ne a ciki littafi, wani ɗimuwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gata gata gata. Wai Allah, wai wala dan Allah. Dan Allah ku ya haƙuri. Zan siye ta, zan siye ta wallahi. Dan Allah da Annabi zan ninka kuɗin ta wallahi. Zan ninka kuɗin ta wallahi.
Duk da cewa a ƙarƙashin ka take, Sultan, amma wannan karan da ya kai mata laifi.
Ni ne ma ne mata laifi?
Kwarai kuwa, domin bai kamata ka ɗaga wayar wata a gabanta ba.
Ha. To ni na ce ta fita ne? Ni ba ban ce ta fita fita fita.
Ai ana barin halak dan kunya. Idan kana ɗaga mata ƙafa, ita ma za ta girmama ra'ayinka.
To yanzu misali kamar nan tambaye ka, me kake so yi?
Ka kira ta ka bata haƙuri.
Kai ka san dai in kira ta a waya amma ta wuri, ka san dai za ta daina ni ko?
Sultan, durƙusawa ba dafa ba gajiyawa ba.
Da Allah kamala ka bari, ni ba wani waza da zan durƙusawa da wani wai a ce ba gajiya bane, wannan ƙarya ne, reni ne.
To yanzu kai Sultan, ashe har yanzu wannan bakin taurin kan naka yana nan? Ba za a taɓa baka shawara ta gaskiya ka ɗauka ba?
Ni ba wata shawara, ni ba wani shawara da zaka bani irin wannan shawara. Kawai da kana so ka durƙushe ni ne. Ya za a ce ni da aka yi wa laifi sannan ni zan ɗauki waya in kira ta wai in bata ita in bata haƙuri?
To shikenan naji, ni zan ɗauki wayata zan kira wata in bata haƙuri, amma fa da yawunka. Eh mana.
Kamala kana ban mamaki wallahi, kana da ƙoƙari.
To me abun mamaki, tunda kai ka ce ba za ka kira ta ba, ka kafe da taurin kan nan naka. Ni zan kira ta in ba ta haƙuri amma da yawunka.
Littafi wani sirrin kimiyya ne, littafi wani sirrin soyayya ne, littafi wani sirrin rayuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Barka da shigowa.
Yawwa, sannu ka dai.
Yawwa.
Kuma duk wannan ruwan da kika tattara shi haka a nan?
To ai aikin gida ake ta yi, malam.
Gaskiya ne. Wannan Yasmin ce?
Yasmin ce, malam.
Lafiya?
Malam, mu ƙarasa mana, dama yanzu nake cewa zan tura ma ɗan aiki. Mu shiga daga ciki mana. Mu je.
Sanda zuwa.
Yawwa. Yasmin, yanzu ke haka za mu yi da ke? Duk renon da tarbiyyar da muka baki da karatun da kika yi ya tashi a banza. Mutumin da yake kallo na da mutunci da kima yake zaton yadda nake da mutunci haka ‘ya'yana suke. Amincewar haka ta sa ya ɗauko ɗansa ya haɗa da ‘yata Aka yi muku aure kuma yanzu shine kike yin abin da zaki zubar min da mutunci a wajensa?
Kaga malam, da ka dan zauna a yi maganan nan a tsanaki daga shigowa.
Ki ce min kawai ke ce kike ɗaure mata gindi, ke kika sa ta ta yi.
A'a, ni ba ni na sa ta in yi ba, ni na isa in yi abin da ba shi aka tsara ba a cikin gidan.
To in na zauna me za a yi? Ba dai magana ba ce? To gaya min me aka yi?
Baba shine wai shine zai ƙara aure.
Kin ga ke Yasmin, ba kuka zaki ba. Ki kwantar da hankalinki, ki nutsi ki masa bayanin da zai fahimce
Ke tun da kin san ko me ya gaya min.
Ni din ma ban gama sani ba, ai bata daɗe da zuwa ba.
To menene? In ba wani abu tashi ki koma kawai.
A'a malam, ai ba a yi haka ba, a bari dai a zauna a maganar nan a tsanaki, yaya ta tashi ta fita daga zuwanta.
Ta wannan abin da kike faɗa ai ba hujja ba ne. To ta zo gidan ubanta yanzu an mata aure ta fito ta zo gidan ubanta. Ke ba ki da naku gidan? Me yasa kika zauna nan? Ki je gidanku mana.
To ai shine dai ai amfanin manyan kenan a tsakani ko? A zauna a ji abin da yaro yake tafe da shi a sasanta tsakaninsu.
Yasmin, ko ki gaya mun ko ki tashi ki fita. Ko ba ya ji?
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labarina ba shi ƙarewa. In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi.
Sultan, Izinin ka fa kawai nake jira.
Na'am. Wai dan Allah Kamala, me yasa ka damu da yarinyar?
Ba da ita na damu ba, da aurenka na damu.
To in wannan ne kar ka damu ba sai ka gyara ba, ka bar shi kawai.
Amma ka san cewa rauni ne ga namiji ya kasa riƙe aure?
To yanzu abokina mace ta ƙi zama a gidana. So kake in samu igiya in ɗaure ta dan kar ta je ko ina?
Ba cewa ne ka samo igiya ka ɗaure ta ba, amma za ka iya ɗaure ta da kyawawan ɗabi'u da kuma adalci.
A, ok, yanzu kana so ka ce min da ni yanzu ba adali ba ne.
A'a, baka fa ji a bakina ba. Kai adali ne, mutumin kirki ne kai. Matarka ma mutumiyar kirki ce. Amma sai dai wani abu guda ɗaya.
Wane?
Duk kirkinku da son junanku, rashin fahimta yana iya ruguza ku.
To laifin waye wannan kuma?
Eh, a matsalar aure kaso 65 zuwa 70 matsalar maza ne.
Abokina, a matsalar aure ko kuma a matsalar auren Sultan?
Ni ban ce a matsalar auren ka ba, ban ce kana da matsala ba, ban ce kuma ita tana da matsala ba, amma kuna so ku ɗan ba wa shaiɗan wata 'yar ƙofa kaɗan ya shigo ya wargatsa muku zaman ku.
Kai ka tabbata in na baka dama za ka iya gyarawa?
Eh, insha Allah zan iya ƙoƙari.
Ok, kai yanzu kana so ka ce dole sai ka gyara auren nan, to yanzu zan tambaye ka.
Ina jin ka.
Ya batun aure na da Ilham, ina ya dosa?
Hello Safina.
Na'am Jabir.
Ya kuka yi?
Akwai matsala. Mutanen nan fa sun kafe.
Kin je ne?
Na yi magana da Baffa. Ya ce wannan maganar da na zo da ita maganar banza ce. Wallahi aure babu fashi.
Ba za su yi mana auren dole ba.
Abu ne mai sauƙi a wajensu. Ya kamata mu yi wani abu gaskiya.
Kamar ya kenan?
Idan kana da time ka zo yanzu ka same ni.
Kina ina to?
Ina gida, ka zo ka fitar da ni sai mu yi shawara.
Shikenan Safina, gani nan. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah baya barin bawa ba aiki.
Kai. Sorry fa na ajiye ka.
Wallahi babu komai.
To yanzu ya ake ciki?
To, matsala ce dai ruwar da ka sani.
Ilham.
Wallahi tallahi. Amma matsalan ma wannan karan ba Ilham din bace ba.
Me matsala?
Yawwa, yawwa. Iyaye na har yanzu sun kasa manta wancan abin da ya faru tun wancan maganar bikin nan. Shine har yanzu suka kasa yafe mata.
Ikon Allah kenan.
A kai ma ka faɗa, to yanzu ka duba. Ni da mata yi wa laifi na yafe mata, amma su sun ara sun yafa.
Ba su yafe ba.
Ba su yafe ba.
To, yanzu me kake ganin shawara ta abin yi ne?
A ni Ilham kawai nake gani. Shine magana kawai.
To amma in dai haka ne, I don't think this as a big problem. Ka gane, ba zai zama mana wani babban matsala ba.
Kana ji? Yanzu mun yi magana da Safina. Za mu je da ni da kai, ina son mu je mu yi wani shawara da ni da ita.
Hakan ma wani mafita ne.
Yawwa.
Kawai mu je.
To mu je?
Oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Tun da aka kai ni nake fuskantar wulaƙanci daga gare shi, kuma ba don na yi masa laifi ba, kawai don yana so ya ƙara aure, kuma ƙawata.
Aure a musulunci, manzo Allah da Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk sun halatta. Me yasa zai zama laifi a wajenki? Kuma Allah bai kafa sharaɗi da cewa ƙawarki ko ba ƙawarki ba. Wa'anda ya ce kar a aura ya faɗe su. Ba a auren uwa, ba a auren ‘yar uwa, ba a auren ƙanwar uwa ko yar uwa, wa'annan duk ya gama faɗar su. Amma ba ruwan Allah da wata ƙawarki.
Amma dai malam, ai wulaƙanta wanda kake tare da shi a gaskiyar magana laifi ne.
Yo ai in mutum ba ciwon hauka ne ya same shi ba, ba za ka ga mace dan kana son ta ka auro ta kuma kawai ka ringa mata wulaƙanci ba gaira ba dalili ba. Dole sai da gudunmawarta wadda ta jawo za a yi haka ɗin. Da tana tausaya masa, tana girmama shi, ta ne masa duk abin da ake so, shi mahaukaci ne?
Haka ne, amma malam, a lokacin ku ne fa mata suke da daraja. Amma a yanzu mazan yanzu ba sa ganin kima da mutuntakar abokan zamansu.
To yanzu wannan abin da kika faɗa hanni kenan, tunda ni ma namiji ne. Kuma magana fa za ta yi tsawon aka ce duk maza ba su da kirki. Saboda haka wannan maganganun da kuke gaya wa ‘ya'yayenku kuskure ne. Har abada namiji yana sama da mace a musulunci. A doka ta zamantakewa Allah ya haram abin da ya haramta wa mata ya haramta wa maza, sai ‘yan kaɗan da ya saba. Amma duk abin da namiji ya yi na ya saba wa Allah zai hukunci, haka ma mace in ta yi shi ma za a yi hukunci. Amma a zamantakewa ta duniya namiji yana sama da mace. Saboda haka abin da ake gaya muku kuskure ne, ba gaskiya ba ne.
Kalma fa ba ta ɓata abu kuma ba ta gyara shi. Kalma ƙwaya ɗaya dai ba za ta ɓata abu ko ta lalata shi ba. Haba.
Yanzu baki da ita tunda yarki ce ko?
A'a, kamar ya ka banni da ita, ai dole kai ne zaka gyara wannan al'amarin.
To ai gashi kin hana gyaran. Gashi magana ake yi kina gyara abun, kina nuna cewa ba a yi laifi ba. To tunda haka ne je kina ki waje kawai, ban da ita.
Allah ya ba da haƙuri.
Amin. Je ki.
To, na tafi.
To, sauka lafiya.
Tattauna uba da ya. Ci gaba da tattaunawa.
Yasmin.
Na'am.
Ki sani cewa duk wani uba na gari yana so ‘ya'yansa su zama nagari su ma. Kuma ba a zama nagari sai an jure wa wahalhalu na rayuwa. Kuma abin da iyayenku mata suke faɗa muku akan maza ba gaskiya ba ne. Allah da ya halicci maza da mata ya faɗi cewa maza su ne shugabanni a kan mata, duk da abin da Allah ya fifita kowa a kan kowa. Allah ya ware wa maza matsayinsu, ya ware wa mata matsayinsu, amma sai ya ce maza su ne shugabanni. Mace ba ta ɗaura aure, ba ta kashe shi, ba ta wakilcin aure. Duka namiji ne yake yin wannan. To, saboda haka zaman tare kuma nan ma da kika zauna da mahaifiyarki, so nawa kika mata laifi, so nawa kika zo kika ce ta miki laifi. Saboda haka ko da wa ka zauna wata ran za a iya samun saɓani, amma ba ce aka dan an samu saɓani kawai yake nan kina mace an miki aure sabo yiwu kuma kawai sai ki taho gidanku ba. Abin da nake so da ke, ki zama mutuniyar arziki kuma ki jurewa wahala ta rayuwa kamar yadda ni da na haife ki da ita uwarki da ta haife ki muka jurewa wahalar rayuwa har muka same ki.
Babu, ƙawata fa zai aura.
Shi ne abin da aka fi so a musulunci. A auro, to yanzu da ya zo ya auro wadda baki santa ba, baki san halinta ba, baki san wace iri ba ce, ta zo ta miki wani abin da ba za ma ki iya ganewa ba. Ai gara wadda kika san halinta kuka saba. Ba inda Allah ya ce kara auri ƙawa. Ba ƙauna ne tsakaninku ba dama? To kuma ƙauna an zo an zama ɗaya.
Ai sai ƙauna kuma ta ƙaru. In dai ba dama can ƙarya kuke yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A Yasmin, yanzu kika fara girma. Ki riƙa tafiya da girmanki da sanin Allah. Baki isa ki hana abin da Allah ya halatta ba. Idan kuma har an yi haka ɗin, to ba za a yi nasara ba a tafiyar da za a yi. Allah ya halatta wa namiji ya auri mace ɗaya zuwa huɗu. Da lokacin jihadin musulunci ne ma, in yana da iko har da baiwa ko bayi. To ke kuma baki isa ki hana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mata da yawa, amma abin da aka fi yadda da shi shine matansa 12. Ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin ki. Yanzu abin da zan tambaye ki tukunna, kin ci abinci? Baki ci ba? To kina buƙata wani iri kike so abincin? Ba kya buƙata? To yanzu bari in shiga in ɗan yafa ruwa, ke kuma ki tattara kayan ki kamun in fito in kai ki gidan mijinki. Nan gidan uba ne, kin gama zaman gidan uba. Gidan miji shine mutunci. Shi yasa kika taho gurin uwarki. Ita ma ai nan gidan mijinta ne, ba gidan iyayenta ba ne. Ke ma haka zaki haƙura a can ki zama uwar waɗanda zaki haifa. Ba na buƙatar ma ki gaya mahaifiyarki, kawai ki fito ki jira ni a nan, kawai ni da kaina zan kai ki gidan mijinki. Kuma in na kai ki, kar in ƙara jin kin fito, kar in ƙara jin kin yi rigima da shi, wannan ne darajarki a wajen Allah. Kin ji? Allah ya miki albarka.
Wata rana ayi dariya shi kenan, wata rana ayi kokawa.
Umma, Ilham tana son Jabir ne a da, amma ban da yanzu. Don Allah ki mata uzuri. A kwanakin baya, Ilham, kin nuna sauƙin kai sosai fiye da ni, amma a yanzu kina ta ja in ja da Umma. Irin wannan yana faruwa da mataye da yawa, wasu ciwo mai tsanani ya kama su ko kuma wasu su kashe kansu. Umma, auren dole yana kai maza da yawa lahira, mata kuma wasu ya kai su gidan yari ko kuma ya raba su da farin cikinsu na har abada.
Littafi, littafi.
Gaskiya ne ƙanwata.
Umma, ta yi miki ƙarya ne a yanzu saboda dalilinta, amma aka ci gaba da tafiya ƙiri-ƙiri za ta bijirewa maganarki. Umma, mu ukun nan duka mata ne. Mun san ciwon zama da wanda ba masu. Don Allah Umma, mu haɗe kanmu, mu samu Abba mu gaya mai a daure a aura wa Ilham wanda take so.
Allah ya miki albarka, Zinaru.
Amin.
Zinaru, ta ya kike ganin za mu iya jayayya da umarninsa?
Mama, mu fa ahalinsa ne, ba fursunoninsa ba. Kamar yadda yake da haƙƙi a kanmu, haka mu ma muke da haƙƙi a kan shi.
Kina nufin mu masa tawaye?
A'a, iyaye ba a yi musu magana da zafi, Umma. Dole a tausasa murya wurin yi musu magana. Sannan ba Allah ne ya aiko su ba, Umma, za su iya kuskure a koda yaushe. Ilham ba kaya bace da za a iya kyautar biyan bashi da ita, Umma.
To yanzu abin da nake gani, ku fara fahimtar da Malam Falalu tukunna. Idan ya fahimta, sai mu ɗau mataki na gaba.
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara
Idan Yasmin ta dawo, ni zan shige gaba a kafe kes ɗin. Sannan zan tsaya tsayin daka har sai ka auri Ilham. Kaga za ka aure ta cikin kwanciyar hankali ba tare da wata faɗa ko tashin hankali ba.
Ka tabbatar da haka, abokina?
Na tabbatar kuma na yi alkawari.
To ba dama, bismillah, na baka wuƙa na baka nama, kira.
Na gode da wannan damar da ka bani.
Allah Allah ya yi ba wallahi.
Amin amin, in dai akan gyaran aure ne.
Eh, ka zama mai dalilin aure da gyaran aure.
Wai ta ba ta tafiya ba.
An ƙara gwada wataƙila ko network ne.
Ta kashe wayar.
Ka gani? Wallahi na san wataƙila mata na sanata wannan.
A'a, kai mata adalci, kai mata uzuri ko ba ta da caji ne.
Haka ne. To amma yanzu me abin yi?
Eh, ina ganin abin yi a nan shi ne ka daure ka tashi mu je gidansu.
Ina?
Gidansu mana.
A ni gaskiya abokina ba inda zani wallahi, in kai za ka je ga hanya nan, amma ni ba inda zani gaskiya.
Daurewa za ka yi.
Wai wannan daure ya kamala, me yasa kake mana irin wannan abin ne? Kai ke ta jawo ga jaya ƙananan yara sai ina mu dan Allah dan Annabi. Haba abokina. Gaskiya ba inda zan.
Kai haƙuri ka daure mu je Sultan. Kaga dai kai ne ka bani dama akan in gyara lamarin nan. Idan kana cije mun kuma ai baka bani damar ba ke.
Ai gaskiya ni
Daurewa za ka yi tunda mun fara mu gama.
Eh, ga mu nan mun iso.
Jabir, wannan abin yana ba mu matsala wallahi tallahi. Sai mun zo kamar za mu warware matsalar nan kuma sai ga wani sabon abin kuma ya ƙara tasowa.
To shine insha Allah ni kuma ba zan sare ba.
Eh, ai da ba a san namiji da sarewa ba. Amma fa wasu abubuwan lissafi suke buƙata ba wai kafiya ba.
Wannan shine dalilin da yasa nake son koyaushe muna tattaunawa. Ga ta nan mata fito.
Kawai normal ka je ka dawo.
A kamar ya in je in dawo, ka zo mu je a tattauna komai a gaban ka, ai shi yasa in ce mu tattauna.
Kawai ka je kai kaɗai, ni ba na son zuwa gaskiya. Ka je kai kaɗai mana.
Kai da Allah ka zo mu je.
Hello Guru, kana ina ne?
Me ya faru?
Akwai matsala. Wasu ne suka tare ni a hanya yanzu suka ƙwace mun waya.
Subhanallahi. Ba su ji maka ciwo ba amma dai ko?
Ba ciwo ne matsala ta ba, abubuwan da suke ciki su ne matsala.
Gaskiya ne. To me kake so yanzu?
Akwai wani abu mai mahimmanci wanda ba na so ya bata.
Kai dama baka ajiye backup wai?
Haba, wata irin magana kake, ina ajiyewa, kawai an samu akasi ne.
Amma na ji kana cewa kana da backup na komai da komai kwanakin baya.
Ina da abubuwa da yawa amma wannan na ji tsoron ajiye backup saboda abu ne wanda ba kowa ake so ya gani ba.
Yanzu me kake so?
Ba za ka gane ba ne Guru, ina son abun nan ya dawo wallahi.
Aiki mara tabbas kenan.
A'a, me kake nufi da aiki mara tabbas?
Zai iya dawowa ko ya ki dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guru, dan Allah ya dawo. Shine kadai makamin da ya rage min na mallakar wadda nake so.
Kana nufin da Gmail a wayar?
Ina yi.
To ka sai wata wayar kai login in sai mu gani. Idan Allah ya ba mu sa'a za su iya dawowa. Idan kuma ba mu yi sa'a ba an rasa su kenan.
Kana kasuwa ne yanzu? Zan tura maka kuɗin waya da na transport. Dan Allah, dan Allah Guru, yanzu ka zo ɗaki mu yi. Ina jiran ka. To wadda ka san za ta iya dawo mana da kayan mu.
Ba damuwa. Ka tura kuɗin.
Kar ka dami, yanzu yanzu zan tura ma, dan Allah Guru ka zo.
Okay.
Kaga mutanen nan suna so su yi mana sakiyar da babu ruwa ko?
Haka ne. Gaskiya dai da kamar wuya.
Kai da baka da ikon yau ko gobe, ta ya za a yi ka ce ba zai faru ba?
To amma me kike nufi?
Kai da ka kasa mallakar Ilham, ta ya za a yi ka ce za ka hana auren da baka so?
Duk da ba daidai kika faɗa ba, zan mallaki Ilham domin babu wata macen da zan aura in ba ita ba.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
To ta yaya?
Lokaci zai tabbatar miki.
Yanzu dai mu dawo kan hanya. Ta yaya za mu bullo mu wa tsofaffin nan?
A ta hanyar bijire musu.
Bijirewa iyaye fa matsala ne.
Bin kowane umarninsa ma ai matsala ne.
Ƙwarai kuwa, bin umarnin nasu ne ma ya kawo matsalar da muke ciki yanzu.
Ni ina da wata shawara guda biyu.
Wace?
Ni a ganina ko dai a nemi wani dattijo a dangi wanda ake jin maganarsa don ya sanar masu cewa abin da kuke son ku yi fa shine daidai. Ko kuma ku haifar da saɓani ma tsakaninku kawai, wanda kowa ma zai ji tsoron ma ya haɗa ku aure.
Idan mun rabu da Safina, ba lalle su amince da Ilham ba.
Kaga dai yanzu matsala gaba ɗaya taka ce ba tawa ba.
Kusan haka.
Ilham ai za ta iya bada haƙuri.
Ilham ɗin?
Eh, ai ka san iyaye suna da saurin yafiya ku da kuma sauƙin zuciya. Ni ganin nake idan Ilham za ta bada haƙuri, komai zai iya wucewa.
Da kamar wuya gaskiya.
Ka dai jarraba mana, Jabir.
Ba ne.
Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka. Wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka. Wani littafin sai.
Ilham, Me ke kuma ana zaune?
Na'am baba. Na fito nan ne kawo saboda na ji gina akwai hayaniya.
To, kalau dai ko?
Dama na zo ne akan maganar.
Ka, wannan magana ta auren kunnen ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya zama cin ƙwan makaho sai jujjuyawa ake a biya ƙi ƙarewa. To yanzu wani mai kika zo?
Wallahi kawo, saboda ma an samu rashin fahimta ne.
Daga wa kenan?
Daga shi baba.
To, yanzu ma kina da wani abin cewa akan zaɓin nasa ne?
Eh, akwai.
To kin faɗa masa?
A'a, kai ne kawai zaka faɗa masa ya fahimta.
To me zan faɗa masa?
Eh, shi ne na zo na faɗa maka yanzu.
To ina jin ki.
Wallahi baba, bana son zama ni da Jabir. Mun riga mun gama daidaitawa da Sultan. Bana son sanadiyan auren Jabir ya sa ni hanyar da zan shiga wuta.
To banda abin Ilham, shi aure, ai aure hanya ce ta shiga aljanna kawai. Kowanne iri. Sai dai in ke ce ke ga dama kika zaɓa hanyar shiga wutar ki to daban.
Ba zan iya kyautata ma wanda bana so ba ne, kuma bana son in saɓa ma umarninku baba.
To, shi bin iyaye bin Allah ne, Ilham. Sai in dama can tun farko Ilham ba aljanna kike nema ba. Ke yanzu kina ganin idan an barki kin auri wanda kike so kika yi masa biyayya, sai Allah ya barki bayan kin saba wa iyayenki?
Kawu, alfarma nake roƙo in yi auren wanda nake so tare da amincewar iyayena.
To ke yanzu kin san mu irin alfarmar da suka yi mana da irin abin arzikin da suka yi mana? To sa misali ma yanzu an aura masa ke yanzu. To a cikin kaso 1000 ba mu biya kashi ɗaya ba. Don ba mu san mu biya musu abin da suka yi mana na alheri ba. Sun mana abin alheri kala kala daban-daban iri-iri.
Kawu, don Allah kai a biyan bashi da ni. Wallahi ko na aure shi ba za mu taɓa jin daɗin zama ba.
To Ilham, idan baki zauna lafiya da Jabir ba, to mu kin ci amana mu gaba ɗaya.
Kawu, don Allah a taimake ni, a gurinka ne kawai nake tunanin samun salama.
Mun daɗe da fahimtar zuciyarki. Amma ke ma yanzu lokaci yayi da ki fahimci menene mu burin namu. Abin da nake so da ke kawai shawara, ki je ki nemi haɗin kan Jabir ku daidaita. Idan da matsala kuma a sanar da ni.
To kawu.
Ya magana kenan ko akwai wani abu? To idan ita kenan kya iya tashi ki tafi. Domin ni ma dama fita zan yi.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labarina ba shi ƙarewa.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka daure.
To abokina, tun da na riga na fito kama ai magana ta riga ta ƙare.
To amma ai na fi so ka saki fuskar ka yadda take da.
Ka gani fa gaskiya ni fa bazan takura kana da wani fake murmushi ba fa. Ni dole in ina fushi sai an gan shi akan fuskata, shine magana ta tsakani da Allah.
Shikenan na ji, ko murmushin yaƙe ne dai ka dinga yi.
Gaskiya kamala ni in ka matsa min gaskiya sai in koma wallahi.
A'a to ya haƙuri, ya haƙuri, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, shikenan, it's okay.
Haba, ya kake irin wannan abu? Je.
Yawa. A'a. To ai ga baban Yasmin ɗin ma.
Je?
Eh, na ga kamar tare ma suke.
Sa'a baba, ina yini?
Ina wuni?
An yi lafiya?
Ina gajiya?
Ya gida? Alhamdulillah, sannu da zuwa.
Ai dama gidan muke so mu zo yanzu, sai kuma ga ku kun zo.
A to kun yi sa'a ga mu mun zo.
Eh wallahi.
To ba matsala, shiga gida ke.
Ai baba da mun shiga gabaki ɗaya in ya so sai a ɗan yi musu nasiha.
Ai nan ma ya isa.
Ba kuma yayi baba, nan titi ne, mu shiga cikin.
To mu je.
Shikenan, zan jarraba nemo ta.
Eh, ina ganin kamar idan kai haka iyayenta za su iya saukowa ba.
Kaga, Ilham fa tana da taurin kai.
Na sani.
Na san ka sani, shi yasa nake ƙara tunasar da kai akan cewa aikin da za ka yi ba ƙarami ba ne.
Na saba yin abubuwa masu matuƙar wahala a kanta.
Ina da wajen da zan je, na bar maka wuƙa da nama a hannunka.
Eh, daman suna hannunsa ai. Ke aikin fita.
Na bar ku lafiya.
Na gode, Safina.
Kar kai saurin godiya. Kai dai kawai ka yi abin da yake gabanka.
Yanzu ma kuwa. Kana ji? Mu koma mota.
Hello?
Barka da wannan lokaci a bar ƙaunata.
Barka.
Dan Allah, ina son ganin ki.
Ni ma ina son ganin ka dama.
A ina zan same ki yanzu?
Ina kan hanya ne, kuma shagonka nake so na nufo yanzu.
Ba sai kin zo inda nake ba.
Babu buƙatar haka, kawai ka faɗa min inda kake.
Ba kya so na san inda kike ne?
Eh.
Yanzu faɗa min inda kike, na zo na ɗauke ki.
Ni ne na zaɓi na zo inda kake.
Shikenan, tun da kin zaɓi haka, mu haɗu a shagon nawa, yanzun nan zan je. Ina jiran ki.
Gani nan zuwa.
Na gode a bar ƙauna, ko akwai wani abu na ci ko na sha da kike buƙata da zan taho miki da shi?
Ba ko ɗaya.
Garin fa ana rana.
In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa.
Jabir, yaya?
Wai ga ta nan zuwa shago.
To ina ganin kawai sai ka je shagon kai ku haɗu da ita, amma ni gaskiya gida zan wuce. Tunda kaga dai ba komai ne ake buƙata ta ba. Wani abin ma da kai da ita ma kun wadatar ku gudanar da komai.
Kana ƙara min ƙwarin gwiwa ne.
Eh, duk da haka yaƙin nan fa naka ne kai kaɗai.
Allah?
Allah kuwa.
Shikenan.
Yawwa abokina, haka nake so. Ai gwara ka zama mai ƙwarin gwiwa.
Duk ƙwarin gwiwarka, soyayya tana karya ta.
Amma dai zuwa yanzu ya kamata a ce ɗan gari ne kai, ba baƙo ba a duniyar soyayya.
Har abada a baƙi nake dawwama a cikinta.
Ina maka fatan alkhairi.
Na gode.
Mu je kawai.
Malam Sultan,
Baba.
Ya kamata ka san cewa Yasmin ƙanwarka ce ko da baka aure ta ba. To kuma yanzu gashi ka Allah ya ƙaddara aurenka da ita, matarka ce kuma ƙanwarka ce. Tun lokacin da ta yi abin da ba daidai ba, a wannan matsayin guda biyu kana iya ɗora ta akan hanya, ko a matsayin ɗan uwanta ko kuma a matsayin mijinta. Sannan a zamantakewa ta aure, Allah ya fifita namiji a kan mace. Amma wannan wajen gudanar da al'amuran rayuwa ne. Amma wajen aikata abu mai kyau da mara kyau duka ɗaya ne da mace da namiji. Duk wanda ya ɓata wa Allah zai ga sakamako, duk wanda ya kyautata zai ga sakamako.
Haka ne, insha Allah za a gyara su.
Ba na son a ɗauko bara a kawo ta bana a to da ka zo kana ɗauko zancen abin da ya wuce, to za a daɗe ana zantuttuka kuma sai a rasa ma wani tudu za a dafa. Abin da kawai ya kamata a matsayinku na ma'aurata, kai kuma kai ne shugaba mai hankali, to kai ne za ka ringa kau da kai daga wasu abubuwa, wasu abubuwan kuma ka ringa tsawatarwa. Idan an samu wannan, to shi kenan. Amma akwai buƙatar kai ka san matsayinka, ita ma ta san matsayinta. Idan aka ɗau maganar namiji da mace, duka shari'ar musulunci kowa tana kansa, amma kuma Allah ya faɗi wanda suka fi rauni.
Mata sun fi maza rauni. To amma ba hujja ba ne don an ce mata sun fi maza rauni ɗayan ku ya amfani da wannan damar domin ya musguna wa ɗaya ko don ya cuci ɗaya. Ba daidai ba ne. Duk wanda ya abu mai kyau zai gani, duk wanda ya abu mara kyau zai gani. To don haka abin da nake so da kai, ku ne da kanku za ku daidaita kanku, ku san me ya kamata kuma kowa ya san matsayinsa. Don in ka san matsayinka, ka gane waye kai, to ka san mutane. Idan ka kasa gane kai waye, to mutanen ma fahimtar da kai musu ba daidai ba ce. To ban sani ba ko kana da wani ƙorafi kafin je gare ta.
Eh baba, dama ba wai wani duk wani rigimar da ake samu da ita kawai dan na ce zan ƙara aure ne.
Shi ne rigimar?
Shi ne kaɗai rigimar.
Yasmin, wannan abin da ya faɗa haka ne ko kuwa ba haka ba ne?
Baba, ƙawata ce fa zai aura.
Yawwa, ƙawarki ce. To ina ruwan Allah da ƙawarki? Ba abin da yawa Allah zafi da wani wai ƙawarki. Abin da ake magana aure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa musulmi dama ya auri mace ɗaya zuwa huɗu. Wanda ya fi kowa daraja aka kawo addinin ta hannunsa, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a muhimmiyar magana matansa 12, da za ki ce mijinki ba ki yadda ya auri wata mace ba sai ke. Saboda tana ƙawarki? To ai ƙawar taki ce ma ya kamata ku zauna lafiya, kin santa ta san ki, ki kyautata mata ta kyautata miki, maimakon a ɗauko wata mace daga baya wadda baki san daga inda take ba kuma baki san ya take ba. Ni ma nan da kika ga na zauna da taki uwar, akwai lissafin da bai haɗu ba ne, shine dalilin da yasa na haƙura kawai. Ba wai kawai wai hakan ɗin shine daidai ba. Haƙura ne ni ma kawai. Amma da zaran abin da nake magana a kai ya kau kawai za ki ga wata ta zo ta zama kishiya a wajen uwarki. Ba na son kuma jin wata magana da ta shafi irin wannan. Allah ya halatta mutum aure, manzo Allah ya sunnata shi, ba wani mutum mutumin kirki wanda zai zo ya ce bai yarda a yi ba. To bayan wannan akwai wani abu da yake miki banda wannan? To ba abin da ya miki zafi, ya auro guda uku a haɗa ta huɗu. Kai kuma yanzu auren da kake nema a wani matsayi yake?
Eh baba, ai mun gama magana da ita yarinyar, kawai da iyayen yarinyar ne muke ƙarasa magana da su ba mu gama ba.
To shikenan. To yanzu a ƙarshen maganar ka danka komai a hannuna. Ni ne uba gare ka, ni ne uba gare ta, ni ne uba ga wadda za ka auro. Kuma sadaki ni zan bayar.
To ba damuwa ba, na gode.
Baba, kai za ka biya mai sadaki kuma?
Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa yayi ya kira ranar lahira, ya ce yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in yawma idhin sha'anin yughnihi. A lahira ba ubanki, ba uwarki, ba mijinki, ba ɗanki, ba wanki, ba ƙananki. Haka Allah ya ce duk wannan alaƙa zai cire ta a lahira. A nan ne ya bar mu don mu rayu, kowa ya san waye a kusa da shi. Amma an je lahira in kika ganni ma guduwa zaki, ni ma na ganki gudu zan, saboda haƙƙin da yake tsakani. To kuma shikenan kawai saboda an aure ki ƴar gwal shine ba za a iya auren wata ba. Idan ka aure ta, Allah ya yi sun zauna lafiya, kai adalci kai kuma.
Insha Allah.
Kar ka jirga wajen ɗaya, ko mun kirkinta. Yawwa, ko mun rashin kirkin waccan kuma kar ka jirga. Soyayya Allah ya ce ba za a iya daidaita ba, amma ba ta a ranka. Amma kar ka nuna wa wata wai wata muhimmiya ce waccan ba muhimmiya ba, kar ka yi.
Insha Allah.
To in ka gama ma wannan za ka kuma auro wata, kai ta aurowa har sai ka cike huɗun.
To shikenan baba, na gode sosai, muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Da lokacin bauta ne ma sai in ce ka ƙaro da baiwa, to babu bayin yanzu. Allah ya muku albarka.
Amin ya rabbi.
Don haka ke kuma ki ci gaba da yarda da abin da na faɗa ko ki haɗu da fushin Ubangiji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu tukuna ma.
Jabir, ina so mu yi magana.
To shikenan, mu shiga ciki mana.
Jabir, ba zama ya kawo ni ba.
Kin ga, ni ban ce zama ya kawo ki ba, amma yana da kyau a ce mu shiga cikin mu tattauna. Muna nan ai kin ga mutane za su rinka kallon mu. Yawwa, bismillah. Ilham, wai me yasa kika tsane ni ne?
Ban tsane ka ba, Jabir. Zuciyana ne baya gurinka.
Ni kuma zuciyata tana gare ki.
Jabir, kai min uzuri mana. Zuciyana yanzu ba ta tare da kai ba, zan iya zaman aure da kai ba.
Ni kuma tawa tana tare da ki.
Jabir, ina so dan Allah dan Annabi ka je gidanmu ko ka kira iyayena ka ce musu ka janye maganan aure.
To wai me yasa? Me yake damun ki?
Saboda ba zan iya zaman aure da kai ba.
Ni na san wannan maganganun da ke faɗa ba a cikin hayyacin ki. Wannan gayan ya dama ya dage sai ya miki asiri, ya juya miki ƙwaƙwalwa ko?
Jabir, dan Allah, dan Annabi Jabir, ka taimaka mu rabu. Dan Allah Jabir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma baba, me nayi maka haka? Wannan wace iriyar ƙaddara ce? Shikenan.
Abokina, aiki fa ya same ka.
Allah.
Wallahi kuwa, domin ka yi dacen siriki da yake ƙoƙarin kare muradanka.
Ai ka bari mutumin nan, wai a ce har yanzu akwai irin mutanen nan masu hankali dan Allah da Annabi.
To ni dai gashi na gani a wajen wannan dattijan.
Ka ai kuwa insha Allah babu wani abu da zan kare wanda zai bata ba Yasmin rai. Dan ni yanzu kimar ta ma ta ƙara ido na.
Ha, ai bata mata rai akan turbarsa kake. Aminiyar ta fa ita kake niyya aure ba.
Abokina, mace ba za ta taɓa ruwa da irin wannan kishin ba. Haka ma makala shi da wannan abu.
Wannan gaskiya ne. Musamman kishi da ƙawa aminiya ai yafi komai ciwo.
Abokina, ba komai, za su zauna lafiya insha Allah.
Na ji za su zauna lafiya, amma ka kaddara ni da kai mata ne. Kuma aminai, kawai sai in zagaye in ce ina son mijinka, ya za ka ji?
Jabir, duk wani abin da kake buƙata daga gare ni, na yi maka alƙawarin za ka samu. Ni dai babban burina kawai ka je gidanmu ka ce ka janye maganan aure na.
Babu abin da nake so sai Ilham. Ke idan akwai wani abu da kike so a duniyan nan wanda zai sa ni da ke mu ci gaba da zama masoya, ki faɗa mun ko menene shi zan miki.
Littafi wani sirrin kimiyya ne, littafi wani sirrin soyayya ne, littafi wani sirrin rayuwa ne, littafi wani sirrin duniya ne, littafi menene a cikin littafi, littafi wani sirrin tausayi ne, littafi wani sirrin damuwa ne, littafi wani sirri na maraici ne, littafi menene a cikin littafi. Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka, wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka, wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi wani bayanin sarƙaƙiya ne, littafi wani bayanin ƙulla-ƙulla Ne. Littafi wani bayanin ko cuta ne. Littafi wani bayanin ko zalunci ne. Littafi wani bayanin ko makirci ne. Littafi wani damuwarsa menene a ciki? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko ta. Wani jin daɗi nasa sai